Bisa Shekul Islam cikin Alfatawal Kubra yake cewa rauni ne ga musulmi a ce bai san sharrin zamanin da yake ciki ba. Dole a karanta makirce-makircen Yahudu da Nasara da suke kullawa al'umma, a samu musulmi su je su karanto abin domin su wa al'umma musulmi bayani, su gane ta ina ake shigo mu. Sai ka ga an ci mu da yaƙi mu sani ba. Mu muna jira sai ranar da aka kafa bam aka jeho mana. Tun an jeho mana bam ya rushe imanin mu, an jeho bam ya wargaza iyalin mu, ya zuga matan mu, ya kangarar da 'ya'yan mu, ƙwaya ta yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa. Yanzu ba dama ka wata unguwa nan ka fita da waya ka sai yara su tare ka su caka ma wuka su kwaci saboda shaye-shaye. To an cika da yaƙi. Matashin da zai zama likita, zai zama injiniya, zai zama lauya, zai zama hafizi, zai zama ma'aikacin gwamnati, ya zama ɗan ƙwaya, yana bin mutane yana soka musu wuƙa yana kashe su. An cika da yaƙi da ƙwaya. Ƙwayan nan kullum kawo ta ake yi, kullum shigo da ita ake ta miliyoyin kuɗi, ko ba don a ci riba ba sai don a lalata mana matasa. Ana ziga mata, ana ziga yara, an jefa talauci, an kada tattalin arziki. Duk wannan makirci ne na Yahudu. An shagalar da mutane da wasanni. Kana can ɗan Arsenal ko ɗan waye United, kana can kai fushi akan wannan, kai faɗa akan wannan, kai ƙiyayya, kai soyayya, ka bayar ka hana, har tahajjudi kake yi dan a ci bal. Ba kai taɓa yin tahajjudi dan Allah ya fidda Najeriya daga halin take ciki ya inganta tsaro ba. Amma an ganka kana tahajjudi, an ga kun yanka sa dan wani kulab ɗin wani kulab ya ci wani kulab, amma ba a ganku kun yanka sa kun yi addu'a kun yi tawassali cewa Allah ya fitar da Najeriya daga halin da take ciki ba. An ci mu da yaƙi. Shi yasa ake cewa mutane suna tambayar manzo Allah alkhairi, ya za su yi sallah, za su yi azumi, ya za su yi zakka. A'a, ni ina tambayar sa wace musifa ce za ta taso, in ta taso ya za a yi.